Cikin wannan ma'aikatan na girma, duk kuma wasu irin kalamu da wata magana da kuke ganin kuna jin daɗin ta, ku tabbata ku sani daga RTN na same ta, saboda RTN ta hora ni. Na fara aiki a RTN a shekara ta 1978. Ku kilga daga yanzu. Na baro Nijar kuma na tsaida aiki a gidan talabijin da rediyo a shekara ta 2003. Ku yi raskwana. Na yi rayuwata kuma na koyi aiki. Ba zan ci amana ba. Na gode ma a lokacin ana cewa ORTN. ORTN ta bani dama ƙwarai da gaske ta hutowa in yi magana cikin talabijin da gidan rediyo. Idan 'yan Nijar a yau sun san ko wane ne, albarkacin ORTN, RTN ta yau. Albarkacinta ne na zama abin da na zama. In na ce abin da na zama, saboda yau in da tahi Nijar na ce Ataka, kowa ya bani daraja, na gode kuma na ji daɗi. Sabilin haka ne a yau ba zan yi shiru ba in ƙyale wannan babban farin ciki wanda na yi fata a da da nake can aiki in gan shi da ido na, Allah bai bani damar gani ba. Saboda ma'aikata ce wadda gwamnati, rediyo da talabijin ne na gwamnati. A lokacin da muka yi zamaninmu, ma'aikata ce wadda ake juyin waina, gwamnati na abin da ta ga dama da ita. Idan na ce gwamnati na yin abin da ta ga dama da ita a da, shine cewar a ORTN, RTN a lokacin, wallahi ba kowa ba ke da 'yanci ya fito ya magana, kuma ba kowa ba za a ba damar ya zo ya faɗi ra'ayinsa, kuma ba kowace ƙungiya ba za a ba damar ta zo ta yi magana, saboda kawai gwamnati ke mamaye ta. Kuma a lokacin an maida ta siyasa. Siyasa ta yi yawa ƙwarai a lokacin a gidan ORTN, saboda koda shugabanni idan za a sa su, sai an duba launin siyasarsu. Idan baka cikin launin siyasa mai iko, komin iliminka, komin saninka a bisa kan technique, a bisa kan journalism, a bisa kan production, idan baka bayan siyasa, sai a maida ka garage, sai a kai ka wani biro, a kai ka a aje ka, a ɗauko wancan da ke launin siyasa wanda bai san aikinsa ba, ba wurin shi ba ne. ‘Yan uwana na RTN sun san abin da nake faɗi, saboda yau na yi farin ciki ganin Cani ya ji daɗin aikin da aka yi, ya ba da wannan galaba. Ko ba gaskiya ba? Kuma tilas, saboda tun bara kowa ya yi kallon abin da talabijin ta Nijar da rediyo suke nan suna yi, cewar an ba 'yan Nijar hanyar damar su zo su faɗi iyakatar bakinsu. Tun da Allah ya yi ni a rayuwata na yi aiki, na taba faɗi wata rana, ban taba ji ba an zo a ARTN, RTN an zagi France. Babu shi. Ban taba ji ba a ce a zo an zagi ƙasar Faransa a RTN. Amma tun daga bakin bara an fidda ma RTN takunkumi. Yau ku diba ku gani, kowa na zuwa ya yi magana RTN. Cani ya ce ka in ji kun hana ma ƙungiyar ma'aikata, kun hana ma sandika ya zo ya magana, ya faɗi abin da ya kamata, kad ku hana. Tunda babu zancen siyasa. A lokacin siyasa ne adda ko wannan. Na taba, an taba tsaida ni, an taba ce mini kad ka kara ba da labarun Hausa. Saboda mi? Saboda a lokacin idan na yi magana kulliyomin na ba da labarun Hausa, sai in yi magana bisa kan jam'iyyar siyasa mai iko, kuma sai in ɗauko in yi zancen jam'iyyar siyasa ta adawa da kuma sandika. Wannan ya sha mini wato bakin jini, har ya sha mini abin da ake cewa suspension d'antenne. Kowa ya sani ina da takarda a yau. A can Nijar aka bani takarda, aka yi kira na, aka ce, "Ataka, daga yau ba za ka ba da labarin Hausa ba a talabijin, saboda in ka yi magana kullum kana zancen parti d'opposition, kuma kana zancen waton sandika." Na ce musu to a makami na na ɗan jarida ba na iya magana in yi minti 15 ina zancen jam'iyyar siyasa ɗaya. Rédacteur en chef Mustapha Tunau ya bani takarda ya signé, ya ce gashi suspension d'antenne a bisa kan journal na Télé Sahel.
Sai dai ka ba da journal La Voix du Sahel. Na ce alhamdulillah. Daga nan na ɗauko jirgi na zuwa Amurka. Kaɗan ne nake baku. Yau wannan abun babu shi, babu shi ko kaɗan, saboda Tchiani ya ba RTN daraja. Merci mon général. Amma kamun in ƙare wannan shafin, ina so mon général ka yi wani abu ɗaya, saboda na yi aiki RTN, na ga irin matsalar da ma'aikata suke ciki, muke ciki a lokacin, saboda ina ciki. Wallahi mon général, a diba, saboda idan ana so ɗan jarida ya bada labari na kirki, sai an fidda shi cikin yunwa. Idan kana so ɗan jarida ya yi aiki mai kyau, ya faɗi labaru tsakani da Allah, sai ka fidda shi cikin talauci. To mu a lokacinmu muna cikin talauci har ba kaɗan ba, saboda wani abin muna ganin shi, idan aka ba mu kuɗi sai mu yi shiru mu ƙyale. Haka ne, mon général, a diba rayuwar ma'aikata na RTN, a diba rayuwarsu, a diba grille de salaire kinsu, a san yanda aka yi. Kuma akwai da yawa a cikin labarin da muka samu ba ma ma'aikata ba ne wanda gwamnati ta ɗauke su, temporaire ne. Me ake ce ma temporaire ko? Wanda za su zo kawai su yi aiki a ba su ɗan kuɗi bisa kan tebur haka. A'a, ba a san da su ba, gwamnati ba ta ɗauke su ba aiki, a maida su titulaire, a yi titularisation su. Wannan kira ne nake ni tsohon ɗan jarida na RTN zuwa ga shugaban ƙasa Général Tchiani. Ka yi babban aiki, ka ba da wannan galaba, amma kuma idan aka kashe miciji a cire masa kai. Na ɗaya. Na biyu, mon général, ka yi ƙoƙari ka fidda Télé Sahel cikin wannan tsohon gida. Télévision ta Niger tana tsohon gida na Faransa. Faransa. Zan ba ku wani labari wanda su ma'aikatan RTN suna da labari. A shekarun da zamanin Seyni Kountché da yake iko, ƙasar Germany, waton Germany, mai ake cewa Allemagne ko? Sun zo Niger suka ce za mu gina miki, za mu sa kaya sabbi na gidan rediyo. Amma ba za mu gama wannan kayan namu ba da kayan Faransa, saboda talabijin ta Faransa ce. A lokacin nan ne mulkin Seyni Kountché ya ce ma Allemagne, Germany, za ni ba da fili na musamman inda za a gina gidan rediyo ki sa kaya. Mafari kenan aka ɗauki babban fili aka gina gidan rediyo a lokacin da mu muke aiki a da lokacin Voix du Sahel ko? Gidan rediyo na Niger yana ɗaya daga cikin gidan rediyo mai kyau, ga gini ga komi da aka yi, wato ƙasar Germany ta gina shi. Kofofi da fineturori ma daga Germany aka kawo su. Kuma ga wanda bai san yadda aka gina gidan rediyon Yamai ba, ku je ku diba ku gani. Suka yi gini irin wanda idan ƙasashen waje aka yi girgizar ƙasa, tremblement de terre, yanzu an yi girgizar ƙasa, gidan rediyon Yamai bai faɗuwa. Kamar an gina ta bisa ressort. Tarihi ne nake baku wanda watakila da yawa ba su sani ba. Yanzu in an yi ruwan ambaliyar ruwa, sai kaga ruwa sun bi kalkashin gidan rediyo ƙasa ƙasa, gidan rediyon na sama. Shine nake kira ga shugaban ƙasa, dan Allah a fidda Télé Sahel cikin wannan tsofan gida, saboda an sa kuɗi da dama, aka sa appareils sababbi, na'urori irin na zamani aka sa. Ya kamata a fidda Télé Sahel cikin wannan tsofan gida asalin Faransa. Yau fa na samu filin da nake jin daɗin magana bisa kansa. Masha Allah. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Ministan da ke kula da makarantu, Shugaba Tchiani da Lamine Zeine sun naɗa wata baiwa Allah mace mai kuzarin aiki bisa kan wannan al'amari. Billahi lazi wannan doktor kin tana mamaki har ba kaɗan ba. Ni fa kun san ministre ya aiki faɗi dake. Tun da wannan ministar aka naɗa ta minista ta 'yan makaranta, makarantu, bara muna cikin tsananin takunkumi da ababe da aka rihe mana. Wannan macen Da goyon bayan CNSP da gwamnatin Lamine Zeine, aka yi ƙoƙari aka sayo kaya na shiga karatu, fara karatu. Ba a san irin dabon da aka yi karatu a bara a Nijar. Makarantu kaf aka yi karatu kuma babu latti, babu laifi ko ɗaya. Aka yi da karatu a bara. Aka zo aka yi jarabawa daga primary har secondary har university. Aka yi jarabawa, jarabawa wadda ba irin ta da ba da ake wato makirci. Wadda ake makirci sai kaga wanda bai iya ba ya samu, mai wanda ya iya bai samu ba. Aka yi jarabawa wadda ba a taɓa yi ba. Wannan minista kin ta yi wannan ƙoƙari. Haka yanzu da muke magana, an shirya komi da komi domin a koma makaranta ƙarshen wannan wata a duk jamhuriyar Nijar. Abin da ya sa na ɗauko wannan magana, saboda na ji wani labari. Wasu kamar su Mai Dalili, a kwanakin da 'yan makarantu masu zaman kansu suka fara karatu, su Mai Dalili suka ce suka fara zargin mulkin Cani, ai su sun sa ɗiyansu sun fara karatu, an buɗe makarantu masu zaman kansu, amma makarantun gwamnati ba a buɗe ba. Yau ai minista tuntuni ta ba da umarni. Ta ce ma makarantu masu zaman kansu ku liƙe maza. Ba na son makaranta ko guda ta fara, makarantu tare za a fara da na gwamnati da ku na 'yan kasuwa masu zaman kansu tare za a fara rana ɗaya. Sun fara karatu har sun kai kusan mako ɗaya ko biyu. Ta ce maza a rufe, suka tsaida da karatu. Rana ɗaya za ku shiga, za a fara karatu da makarantun gwamnati da masu zaman kansu. Wannan abun babu shi, ya ƙare. A nuna ma talaka kai talaka ne. A'a. Jama'a, idan an yi wani abu ya kamata a faɗi. Ba bai kamata ba a yi shiru. Wannan minista Allah saka mata da alheri bisa kan wannan abin da take nan tana yi. Za mu taya ƙetare jama'a. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka ke magana. A kwanakin can kun ji wai ƙasar Benin aka ce wai za a yi wani juyin mulki. Aka yi juyin mulki, wai wani wanda ke kula da tsaron lafiyar shugaban ƙasa, Garde Républicaine, shi ne aka ce wani ɗan kasuwa na ƙasar Benin ya zuba masa kuɗi tsaba biliyon 1, miliyar 1, aka zuba su cikin wata banki a can Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Wannan ɗan kasuwar aka ce yana da goyon baya har ba kaɗan ba. Juyin mulki ne wanda aka shirya fa. To amma waɗanda kuma suka shirya shi da gangan suka shirya wannan juyin mulkin, su ne kuma suka tona asiri. Ku lura mu gane. Wanda suka shirya shi kuma su suka tona asiri, suka ce hankali za a yi juyin mulki gashi rana kaza, rana kaza. Wane ne? Su Ouattara ne da Faransa. Faransa da hannunta a ciki. To menene dalilin wannan? Dalili ɗaya ne. Jan kunne suka ma Patrice Talon. Sun ja kunnen shugaban ƙasa Patrice Talon ce mai kai hankali, ka fara wuce gona da iri. Saboda mun lura mun gane kana nan kana shirin ƙulla hulɗa yanda ake a da tsakanin Nijar da Benin. Kamar sun ja kunnen shi, hanyar da muka ce ka bi ka fara fitatta. Haka ne fa. Wannan fa shine juyin mulki, ba komai ba ne ba. Sai su kulla kuma su laulaye. An tsorata shi, bawan Allah, an tsorata shi saboda na gan shi ya tafi wurin taron ga da ake da Faransa, an tsorata shi. An mun fara tattauna da su Benin. Muna nan al'amari zai gyaru, an fara. Kalanzirkin mu yana nan yana tafiya. Faransa ba ta ji daɗin haka ba ko kaɗan. Shi da ta ce ka gani ko? Muna iya sabke ka. Ka gani ko? Muna iya mu sabke ka. Sake launin ikonka, ko ma yanda muka ce ka yi. Allah sa an gane. Zan rufe shirin har ila yau bisa kan Faransa, saboda a shekarar jiya an buɗe wani zaman taro na ƙasashe masu amfani Da harshen Faransanci, ƙungiya wadda ake ce ma Francophonie. To amma kun san mu sun fidda mu ko? Sun ce mu Niger, Mali, Burkina ba mu cikin ƙungiya. Ina ruwan mu, me take kulla mana? Ya harshen Faransa ma me yake kulla mana? Me take kulla mana? Faransa ba ta kulla, harshen Faransanci bai kulla mana komi. To amma ba bisa shi ba za ni magana. Bisa kan kun san da an ce ma wannan shugabanni guda uku sojoji na ƙasar mu, na ƙasashen mu, ka su zo. Amma kuma an gayyaci shugaban ƙasar Gine. Me ake nufi a nan, jama'a? Kun san da makirci duniyar na ana abin nan ko? Dan shi ne muka ce dan Allah dan mu ci gaba da abin da muke yi. Ba haka nan mu za a yi ba. Idan baka rawar su, ba sun kula da kai ba. Ai na Gine shi ma da bindiga ya zo ko? Shi ma soji ne ko? Eh? To, mu lura mu gane. A lokacin da yake jawabi, wai shi wannan bawan Allah, wai shugaban ƙasar Faransa. Abin da yasa nace zan yi wannan zancen shine ma, wai a cikin jawabinsa ya so ya sake tarihi na wannan ƙungiyar ta ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci, Francophonie. Ba ka iya sake tarihin da aka yi, tarihi ne akwai shi rubuce. A cikin jawabinsa, wai sai ce, eh, lalle a birnin Yamai ne aka aifo wannan ƙungiya. Sai tashi yana zana shugabannin da suka kawo goyon baya suka girka wannan ƙungiya ta Francophonie. Ya faɗi duka shugabannin Afirka, amma sai ya manta da Diori Hamani. Ka ce Yamai aka haifi wannan, kuma ka ce ka mance da Diori Hamani. Wani irin rashin kunya ne da rashin daraja, amma ina ruwanmu, abu na bisa takarda. Ita wannan ƙungiyar an kirkiro ta a shekara ta 1970 a birnin Yamai a Niger, Francophonie. Shugabannin da suka taru domin girka wannan ƙungiyar su ne: akwai Habibu Bourguiba na ƙasar Tunis, Tunisia. Muna da Alhaji Diori Hamani na Jamhuriyar Niger. Muna da Norodom Sihanouk na ƙasar da ake cema Cambodge. Muna da kuma Léopold Sédar Senghor na ƙasar Senegal. Babu ma Houphouët-Boigny, babu. Babu ma Côte d'Ivoire. Ka tashi ka yi jawabi, ka ce Niger aka aiho ƙungiyar Francophonie, ka mance da Alhaji Diori Hamani. Faransa ta tsane mu. Saboda shi ne nake ce muku, dan Allah dan Annabi, mu san abin da muka yi. Na ba da sako yau da wajen kusan wata zuwa ga shugaba Tchiani na a sake mana harshe, mu dinga Ingilishi da amfani da harsunanmu na gida, saboda wannan ƙasa har abada ba za ta kamna mu ba idan ba ta sa wani shugaban ƙasa ba wanda zai mata rawar da take so, ba ta kamna mu. Ina ruwanmu da Francophonie? Marigayi, Allah ji kansa, General Baré Maïnassara ya yi ƙoƙari a shekara ta 2005 ya kawo Francophonie, an yi wannan défilé na Francophonie a Niger. Me ta kulla mana? Cité Francophonie ma yanzu ba ga ta nan ba, ruwa na nan sai ko ina, gidaje na ta faɗuwa, tituna duka Cité Francophonie. Kuma Cité Francophonie kin wake da gidajen? Ba masu kuɗi ba ne ba. Kun ga talakan da ya sayi cité, sai ka ga gida uku huɗu masu arziki ne. Duk masu arziki suka sayi gidajen wa da tsohon shugabannin jam'iyyun siyasa. Mun san abin da ake. Mi Francophonie ta kulla mana? Calama da ba mu cikinta, ka Allah sa mu koma cikinta, ba ta mana amfanin komi. Mi Faransanci ke mana? In ka fita ƙasashen waje, Faransi, Faransi sai dai ka mutu, billahi lazi sai ka mutu. Ai na taɓa baku wannan tarihi ko. Jama'a, mu ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. CNSP, mu ci gaba da goya musu baya. Goyon bayan da suke so ɗaya ne. Idan muka ga abin da bai kamata ba, mu shaida musu. Idan muka ga abin da ya kamata su sani, su sani. Saboda na gaya muku kuma zan ƙara gaya muku kamin in rufe shirin. Billahi lazi sojoji ne ba sa magana. Soji bai magana. Ta ƙasa na ƙasa. Suna abin da suke yi, muna kuma ganin résultat. Billahi lazi Aiki, ça je l'ai dit de loin. Ina Amurka, bani Yamai, bani Agadas, bani Zandar, amma kaf ina samun labari. Nijar na tahi. Sai abin da Allah yi. Maƙiyi, Allah baka haƙuri. Ba za ka iya tsaida abin da Allah ya sa hannu bisa kansa ba, ba za ka iya tsaida abin da Allah ya ce shi za a yi ba. Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku jama'a. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar Laraba a bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV Nijar. Mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.